Ina mai To أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau 11 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 11 ga watan 1 shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah kuma mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowace wani ɓangare na al'umma na a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa, ta yi fiqihu, ta dawo ta yi wa mutane gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da malamai da suke irin wannan ilimi, cikin su al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah ya samu dacewa da ɗaukaka a ilimi wanda yake yana da wuya ka ga wani malami wanda ya tattara irin wannan falalolin. Kamar yadda Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghairihi. Malik ya samu dacewa da matsayi da daraja da ɗaukaka, bai ga wani malami wanda ya tattara irin shi ba. Kuma ya wato a garin Madina aka haife shi, na ya girma wurin malaman ta ya karatu, suka ba shi ijaza ya koyar a nan, kuma har Allah ɗauki abin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yunsau tayyibuha. Garin Madina fa kamar zuga zugi yake. Wannan garin kamar yadda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe, haka ke tarayya da shi a ƙarnin shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su, kuma shi ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi', sannan alaihi wasallam. Akwai wata bushara kuma da aka yi musamman ta wani malami da zai bayyana wanda yake ana neman fatawa ba a iya samun malami mai ilimin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya yi ishara zuwa ga Malik kamar yadda malamai suka yi ittifaki. Kuma abin da ke gabanmu na ilimin nan na Madina shine a cikin wani littafin Muwatta. Allah ya ba mu ikon fahimta kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Muna kitabul mukatab. Mukatab shine bawan da aka yi yarjejeniya da shi tsakanin shi da sayyidin shi cewa za ka kawo mun dukiya amma munajjaman, a hankali a hankali har sai ka yanta kanka. Zai yi wata ɗaya, zai yi shekara ɗaya, zai yi shekara biyu, yadda da aka yi yarjejeniya shine al-mukatab. To yau muna magana, aka ce qala Malik fil mukatab. Malik ya ce game da mukatab, yuqati'uhu sayyiduhu, wanda yake sayyidin shi zai ce mai za mu yi muqata'a, ay qata'a shine zai yanke maka wani abu, maimakon ka kawo mun kuɗi a hankali a hankali, dunkule ka kawo mun, amma na rage dinari ko dirhami dubu kowane a 3,000, ana bin shi bashi nawa? 3,000, sai kuma ya mutu. Wa alaihi dainun linnas, bayan haka yana da wani bashi suka na mutane tare da shi wannan mukatab din. Qala Malik fa inna sayyidahu, to lalle shi wannan sayyidin shi la yuhasu ghurama'ahu, yuhasu yani ba zai musharaka da su wurin samun rabo a cikin kuɗin shi wanda za a biya bashi ba. Shi wannan sayyidin ko da kina bin shi 3,000, To ba za a mai da shi kamar yana bin shi bashi ba. Saboda haka in wannan bawan yana da wasu gurama, su ne masu bin shi bashi, billadhi alaihi min qata'ihi wa li guramaihi an yubadda'u alaihi, ba a biyan shi sai an biya wa'anda yake bin bashi na mutane. Wato sai an biya mutanen da yake bin bashi abin da ya rage, sannan a ba wannan sayyidi. Wato shi ba yana, Malik yana so nuna muna ko da yake ya kira shi dainan, amma ba irin bashin masu bin mutum bashi ba ne. An yi ƙata sayyidu, to shi kuma mukatab bai da haƙƙi ya yi muƙata'a da qata'a da sayyidin shi idan kana alaihi dainun, ya kasance yana da bashi shuka, to kar kuma ya je cewa sayyidin shi, ina neman ka rage mun in biya ka wani abu ka sake ni. In yana da dain nas fa ya atiqu, domin ko in yi haka kuma ga bashi akan shi zai yantu, wa yasiru la shay'a lahu, sai ya kasance kuma babu wani kuɗi, domin kuɗin da zai biya mutane bashi ya ji ya yi qata'a da sayyidin shi, to mutanen nan fa da me zai samu? Bai da wani abu. Lian ahlud daini ahaqqu bi malihi min sayyidihi, masu bin shi bashi sun fi cancanta kuɗin nan da yake da, maimakon ya je ya yanta kan shi wurin sayyidi da qata'a, sun fi cancanta biya bashi. Falaisa dhalika bijaizin lahu, to wannan bai halatta. Ashe duk mukatab wanda aka yi kitaba da shi ba zai iya ɗaukowa daga kitaba ya koma qata'a don ya zama da kuɗin mutane wanda yake akwai bashi a hannun shi, to ba zai yi qata'a da sayyidin shi ba, domin kuɗin mutane ne. Wato biyan bashi shine aula da a ba sayyidi a zama da. Qala Malik, al'amru indana fi rajul, al'amarin da ke wurin mu game da mutum yukatibu abdahu, zai mukataba da bawan shi, sun mai qatu, bayan wannan mukataba kuma sai ya ce ya yanke mishi wani abu da zai kawo bi zahabi na zinari, fa ya ɗau anhu mimma alaihi, sai ya zama ya saukar mishi akan abin da ke kan shi min kitaba, dan abin da suka yi yarjejeniya na kitaba, ala an yu'ajjala lahu, domin ya gaggauta mishi lahu ma qata'ahu alaihi, abin da yayi qita'a da wato ne da sayyid, a ce dinari dubu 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 wata, kowane wata, shekara ɗaya ko shekara biyu. Shikenan sai ka ce mishi kawo dinari 1000 kawai in yanta ka. Kun ga wannan ya tashi daga mukataba ya koma qata'a. To qata'a ɗin da yayi ta ne yu'ajjila lahu ma qata'a alaihi, domin ya sauri ya gaggawa ya bashi wani kuɗi. Annahu laysa bidhalika ba's, to babu laifi, dinari ne zai bashi da zahab, babu laifi. Ya ce wa inna ma kariha dhalika man karihahu, wannan cikin malaman da suka kyaman irin wannan suna yi ne li'annahu anzalahu bi manzilati dayn, domin ya saukar da qata'a ɗin nan a matsayin ita bashi ne, ya kunu lirrajul, wanda ke ya kasance akan mutum, ala rajulin, akan wani mutum, ila ajalin, zuwa wani ajali, fa yad'u anhu wa yanquduhu, sai wannan ya ce na rage maka, ya ɗau anhu yani ya rage mishi daga wannan bashi, wa yanquduhu, shi kuma wancan mutumin ya ɗauko kuɗi, an ce naqad ko zinari ko azurfa ya bashi. Walaysa hadha mislu ad-dayn, wannan ba kaman bashi ba ne. Wato Malik na cewa wanda ke haramta haka shi yana ganin in kai mukataba da bawa, bayan kun yi mukataba zai ga kawo maka kuɗi zuwa lokaci kaza, a ce shekara ɗaya, sai ka zo kai qata'a da shi cewa ya kawo nan da wata 3 misali, kuma ka rage mishi. Kamar da a ce zai baka 12,000, dinari 12,000 zuwa shekara ɗaya. Yanzu kuma ka zo ya baka a ce 3,000, amma na zinari da azurfa fa. Ka saukar mishi da wancan sauran da ya rage, ka yafe mishi. Kamar wa'yansu suna ganin bashi ne, kana bin shi bashi 12,000, yanzu ka karɓi 3,000 ka yafe mishi wancan. To kun ga wannan akwai da wa ta'ajjal, ka rage mishi Ka rage mishi kuɗi domin lokaci. To kaga ya zo riban nasi'a, ya zo riban nasi'a. Wayansu suke ganin haka, domin yake cewa ma li'annahu anzalahu bi manzilati dayn yakunu lirrajul ala rajul, mutum ne yana da bin bashin wani ila ajal, zuwa lokaci kaza zaka biya ne, fa ya da'u anhu wa yanqudu, sai ya rage mishi wannan bashin, sai ya biya shi da kuɗi wanda yake kaɗan. Walaysa hadha mislu dayn, wannan da muke magana na muqata'a ba irin bashi ba ne, shine wato qiyas ma al fariq. Shine yake cewa inna ma kanat qata'atu mukataba sayyidahu, in wanda yake mukatab ne aka yanke ma, wato ya gaya wa sayyidin shi zan biya ka wani kuɗi gashi nan, akan ala an yu'tiyahu malan, cewa ya bashi shi sayyidin dukiya fi an yi ta'ajjala al-itq, domin ya sauri ya gaggawa ya yanta shi, fa yajibu lahu miras, yana so ya samu yanci ne domin shi ma yana son miras ya zama gado ya wajaba gare shi, wa shahada kuma in ya ba da shaida karɓa, wal hudud da kuma sauran haddin shari'a, domin sai mutum na ɗake mai wani abubuwa. Wa tasbutu lahu hurmatul ataqa, kuma ya zama haramcin da ya zama ya shafe shi, mutuncin da ya same shi. Walam yashtari darahim bi darahim, wannan ba wai ya sayi dirhami ne da dirhami ba, a'a. Wala zahaban bi zahab, ba kuma ya sayi zinari da zinari ba ne. Inna ma masalu zalika, irin misalin nan, masalu rajulin qala li gulamihi, kamar mutum ne ya kiyawa bawan shi, i'tini bi kaza, zo mun da kaza, wa kaza dinar, da kuma haka wani abu na dinari, wa anta hurrun, kai ka zama da. Kamar mutum ya gaya mutum bawan shi, zo mun da dinari kaza, ka zama ɗa. Fa wada anhu min zalika faqal, sai kuma daga baya bayan ya ce zo mun da wannan, sai ya zo ya rage mishi, ya zo ya ce mishi in ji'tani bi aqalla min zalika, in dai ka zo mun da ƙasa da abun nan da muka yi na ce maka na farko, fa anta hurrun, kai ɗa ne. Fa laysa hadha daynun thabitan, wannan ba bashi ba ne wanda ke tabbatacce. Walau kana dainan, da ko ya zama bashi thabitan tabbatacce, la hasa bihi sayyidu as-sayyidu gurama al-mukatib, da haka ne ko da ashe shi sayyidin zai yi jaye, zai yi wato za a raba gadon wannan mukatab din wanda yake ana bin shi bashi sukan mutane, idan mata in ya mutu, inda haka ne tunda malamai sun yadda ba a yi, au aflasa koko ya zama bai da kuɗi, abin da ya rage sai a ce a raba ma magada, to ba a sa sayyid a ciki wanda ya muqata'a. Fa dakhala ma'ahu fi mali mukatibihi, hatta ya shiga cikin wannan dukiya. Saboda haka ba irin wancan ba ne. Nan wayansu malamai suna karhanta haka domin suna ganin riba ne. Shi malai ce a ba riba ba ne, domin mukataba za ka kawo mun kuɗi ba bashi ba ne, domin sai ka iya kawowa nan gaba ne za ka kawo, yarjejeniya ce za ka kawo kuɗi a sake ka. Saboda haka kun yarjejeniya da mutum zai kawo maka kuɗi, sai kuma daga baya ka rage mishi kuɗin, tunda asalin ma ba bashi ba ne. To Malik bai ganin shi babin riba na siya, amma ya ce akwai wasu masu gani haka, amma ba haka yake ba bi manzilati. Wannan ya nuna muna
Lokacin da muka fara babin kamar sati 3 da ya wuce, na ɗan yi tambaya irin kamar wannan. Na ce to malam, in muka yi kamar awa muka auna, kamar ina bin mutum bashin naira 30,000, sai na ce kawo man 15,000, na kayan mashi da 15,000. Sai malam sai ka ce wannan bai halatta ba, domin in an yi da dinari da dinari da dinari ne, amma in fulus ne babu laifi. To shi kan sai na ɗauke shi wannan da kace wannan kuma gashi.
Eh, wancan bashi ne. Kai naka bashi ne ko?
Sai ya zama wannan dinari da dinari ne shi ma.
A'a, kai naka bashi ne ake bin ka ko?
Eh, a'a, ni ne ke bin shi.
Kai kana bin wani, mai suna abin da kake bin shi?
Ina bin shi bashi.
Bashi.
Eh.
Shi Malik yake cewa wannan da sayyidi ke bin gulam ba bashi ba ne.
Eh, haka ne ba.
Taimako ne. Muƙaɗa
Eh, sauƙi Ya mishi, amma ba bashi ba. Amma wancan bashi ne ka rage.
Eh, na rage.
Eh, in zinari da azurfa ne, wannan riba ne, wannan riba ne.
Eh, to shine na ce to a wancan ɗin sai ka ce tsakanin in dinari da dinari ne an shiga riba. Amma in fulus ne kuriha.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To shine kuma wannan yanzu kaga sai ya zama dinari da dinari din.
Sai kuma ba bashi ba ne ba.
Ya zama kuma ba bashi ba.
A'a, ya zama dinari da dinari, amma ai asalin ba bashi ba ne. Mutum ne ka ce mishi ka kawo mun kuɗi bayan shekara ɗaya zan ‘yanta ka. Sai daga baya kuma ka zo kana buƙatan kuɗi da wuri, sai ka ce mai kuka kawo 12,000, kawo shida ma kawai yanzu mu
Haka ne ma.
To 12n nan bashi kake mishi?
Ba bashi ba ne.
Ba bashi ba Abin da kawai nake nuna muku, wallahi in sura ta bambanta hukunci yana me?
Wancan ko bashi ne. Yana bambanta.
Canzawa.
Yana canzawa. In sura ta bambanta hukunci na canzawa, sai dai in an yi musharaka a illa. Misali, wannan ruwan nan da kuke gani, zahirin shi yana bugarwa? Bai bugarwa ko? To qat'an halal ne. Amma da spirit ne, in ka je asibiti zaka ga irin shi haka fari shi ma, amma yana mai to shi kuma qat'an menene? Haram ne, domin illa Illa ta sun yi musharaka.
Ta canza.
Sura ta zo amma illa ta gitta.
Illa ta gitta. In illa ta gitta to ya zama hukuncin su ya zama ɗaya. Nan abin da muke magana, maganan babin riba. Riba tana zuwa ne fin naqadain, zinari da me? Ba ni ba fa, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad da me? Abbas da Sule.
Ƙarafa.
Domin sifa ta canja sifa, hukunci bai zama ɗaya. To shi da Ahmad sai suka ce inda sifa ta canja wurinsu, domin zinari da azurfa sun lura kullum nauyinsu ake dubawa, nauyi, wazin. Saboda haka duk wani kuɗi wanda ba nauyin shi ba ne ake dubawa, ba yadda za a yi riba ta shiga cikin shi, domin illa wurinsu alwazin. Malik da Shafi'i suka ce al'illa ba wazin ba ne, athamaniya, domin su ne duki kuɗin shari'ar musulunci, kuɗin shari'ar musulunci. Kun ga nan in an ɗauko wani kuɗi kamar yanzu kuɗin yanzu shi ma yana da thamaniya, ana iya saye da sayarwa da shi ko? Kaga sun yi musharaka ko? To amma su Malik da Shafi sai suka ce amma nan akwai kuma farik, akwai bambanci tsakaninsu. Illar riba cikin zinari da azurfa shine don su ne kuɗin musulunci, amma kuma sai suka ƙara cewa ba a ƙiyasi da su biyun, illa ƙasira, ba ƙiyasi da su biyun, domin musulunci bai san wani kuɗi ba sai dinari da me? Me yasa kullum nan muke cewa ku je Daily Nisab ku ga ƙiman dinari? Da musulunci ya da wani kuɗi shikenan sai mu cire dinari mu sa naira ko mu sa dala. To musulunci bai san wani kuɗi ba sai dinari da azurfa. Saboda haka duk wani kuɗi wanda sai an kiyasta shi da dinari da azurfa, to wannan ba riba ba ne, ba riba na cikin su. Nassi fa nassan.
Haka ne malam.
To ya aka yi? Malamai iri biyu ne. Akwai wa'yansu za ka gansu ya karanta hadisai da yawa, masalan ya soke Bukhari, ya soke Muslim, ya soke Abu Dawud, Tirmizi da wa'yan duk kutubu tisa ya karanta su, ya karanta su, amma bai san abin da fuqaha magabata suka ce ba, dan bai da ma lokacin me karanta wancan, yana ƙoƙarin haddace hadisai da abubuwa kan matsala. Saboda ka shi da ka mai tambaya yana ƙoƙarin ya yi scanning kwakwalwar shi, ya ɗauko hadisin da ya dace da ita ya bayar.
Haka ne.
Bai ma karanta, bai san ma abin da al'umma suka ce ba.
Haka ne, malam.
To wannan zai yinka kwaɓe kuma yana kuskure mai yawa.
Zai dinga kwaba.
Kwaɓa. Zai ga kwaɓa. Domin me? Su ba kawai hadisin ba, sai da suka tsaya suka mishi tunani, suka fitar da hukunce-hukunce. Shi kuma bai da alatu ya tsaya mai tunani ya fitar da hukunce-hukunce. Saboda haka bai sa abin da a'imma suka ce ba. Na biyu, suna da wato sun ɗauki zahiriya, zahiriyanci, kuma dole suka ɗauka. Domin me? Tunda hujja ita ce abin da aka ruwaito ya inganta, saboda haka zahirin abin da aka ruwaito ya inganta shine zai aiki da shi, zahirin. Saboda haka ba sun abin da malaman ba da suka ce ba, sannan kuma sun zama zahiriya. To wani zai ce me aibin zahiriya? Ai zahiriya tana da aibi da yawa. Ai an ce matsalan zahiriya shine wato tasarrufil ma'ani. Wannan Ibn Hazm az-Zahiri, kun ga yadda in sabon ilimi ya zo yana fisgan yara ko? Da ya je Andalus da zahiriyanci, tsakanin shi da Dawud az-Zahiri akwai tazara sosai, a littattafai ɗauke ta. Da ya shiga Andalus ya rikita ɗaliban ilimi, kowa a zahiriya al-muhalla, kowa. Albaji shi lokacin yana Mashriq, yana karatun fiqh da usul da sauransu. Mutane suka bar malikiya suka koma zahiriya. Kamar yadda dai yaran nan namu ga malikiyan mu tabbatacciya kuma suka tashi suka tsallake ta suka koma salafiyanci ko?
Haka ne malam, ta zamani.
Haka. Shikenan da Albaji ya dawo Andalus, shikenan ya fara nuna mutane a wannan kuskure ne, dole a dawo kan mazhab. Shine aka ce a'a, a zo a yi munazara. Lokacin ana munazara tsakanin malamai, aka zo aka taru, Ibn Hazm da Albaji za a yi munazara kan zahiriya, zahiri za a bi koko ana neman ma'ana ne. Shine Baji Allah ya bashi fahimta da basira. Da mun faqihi, in kai rikici da faqihi to zai baka kunya ga mutane. Sai ya ce mai, ka san hadith an ce kataba rasul Quraish ila Quraish, annabi yayi wa Quraish takarda ko? Ya rubuta wa Quraish takarda. Ibn Hazm ya ce eh. Sai ce kenan annabi ba ummi ba ne tunda kataba.
Gaskiya.
Ya yi rubutu, ba ummi ba ne. Shi kuma bai da ikon ya ce ba ummi ba ne, domin Qur'ani ne tabbatar da Qur'ani wa in annabi wa. Shi kenan kawai nan ne zahiriya mutane suka gane a ashe ba zahiri ake bi ba, dole sai an bi ma'ana. Ana nufi a kataba yani amara bi kitabati ila Quraish ne, ya umarnin wani ya rubuta, ba shi ya rubuta ba, amma hadisi ya zo shi ya rubuta. To nan ne aka samu sa'a zahiriya ta mutu a Andalus. To Allah ya fitar muna da irin Baji ya zo ya dawo muna mutane zuwa malikiya kamar yadda suka gudu suka koma can.
Ai ya zo. Ai ya zo ma.
Allah ba su ikon fahimta. Wallahi kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Saboda haka dole su zahir. Shi yasa da maganan fulus ya zo, sai kuma ya zo da ya zo ya dace da zai yi abun zai yi ma Amerika daɗi. Abun zai yi wa Amerika daɗi. Tana sayan man Larabawa, in ta saya sai ta ba su dala. Duk man da aka karɓa ga dala. To dan dalan na da yawa kuma sai ajiye ta Amerika, don economy su bai iya ɗaukan dalan. Bari ba ku misali yau cikin kunnan. Na kaddara wani ya zo da dala miliyan 1 a cikin kunnan ya ce gashi an baka.
Rikice.
Ba ma rikice ba, za ka koma goshan da ita?
Ba za yi ba.
Ai za a tsallako gidanka.
Ƙwarai kuwa.
Dole sai ka kai ta banki. To shi na Amerika ta ce ku ajiye kuɗin na a Amerika, muna ajiye muku. Sai suka ce to amma kuma akwai wani haɗari, mun karɓi man su ya koma dala, dalan nan kuma yana bankin mu, kuma bankin mu akwai interest. Saboda haka ba za a daɗe ba zai zama interest inda dalan suke zai ƙwace economy America. Saboda haka me ya kamata a yi? A fito da magana don suna da mustashriqun masu karanta wannan. Duk komai da ka sani akwai mai karanta. Ba ku gane su kwanan nan Kiristoci suna ƙoƙarin fassara Qur'ani, suna bugun shi ko? Sai ai riba ne banki yake ci, interest na banki riba ne. Shi kuma malam, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya karanta wannan fikihu. Shi ba irin malam ya karanta fikihu, fikihu yake dogara kan shi. Aka ji Rabitatul Alam Islami ana munakasha, ce a'a, wannan ba haram ba ne, ba riba ba ne, wannan an yi amfani da kuɗinka ne aka yi fatauci. Rabonka, kasonka na fataucin da suka yi amfani da kuɗinka shine interest. Yau duk wani banka in ka ba shi kuɗi ya yi amfani da shi, kuma zai gaya maka amfani da shi zan yi. Shin in ya je samu riba baka da kaso?
Kana da shi. Duk ana samu.
Kana da kaso. To saboda haka suka ce ba riba ba ne. Su kuma masu cewa riba ne ce a'a, to amma ai in qirad ne, in an samu hasara ita ma ya kamata a me? A raba. Sai suka mance wani abu, babin riba ba babin sharika ba ne. Sharika shine in an samu riba a raba, in an samu hasara a raba, kowa daidai da jarin shi ko? Rabawa da rashin rabawa nan ba babin riba ba ne, babin sharika ne. Domin ta riba, ko an yi riba ko an yi hasara, dukan ta haramun ce. Bai yiwuwa ka ce mun eh an yadda an yi business, eh in an yi riba a baka, in an yi hasara kuma me a rage maka business ɗin, to abin da aka baka ba riba ba ne. Ko gane abin da ke gwanjawa? Suna cewa in lost and profit sharing ne ba riba ba. A ce a'a, wannan ba babin riba ne. Lost and profit sharing ba babin riba ne. Babin riba shine ko kaɗan ne, da loss da profit duk riba ne. Ko kai ne ka rage ko shi ya ƙara, duk riba ne. So shi wannan babin sharika ne. To ya aka yi ba sa suka ɗauke hasara? Yadda suka ɗauke hasara, gwamnati ce ta ɗauke hasara. Domin ba mai buɗe banki a wuri sai ya samu lasin daga wa? Daga gwamnati. Ba ma haka ba. Inda za ka ba banki ₦100, gwamnati sai ta baka ₦60, je ka yi business kuma ka ba shi riba. 40 fa yana hannun gwamnati, domin in an samu matsala gwamnati ta zo ta biya. Shi yasa suke ba abun nan. Sannan kuma domin mutane su kai kuɗinsu, yaushe za ka kai kuɗi inda za a yi hasara duka, kuma ga wani wuri inda za ka kai an tabbatar maka ba hasara, ina za ka hasara? To shi yasa da suka matsa suka matsa sai sun yi Islamic banking, suka matsa suka matsa, sai gashi nan bankunan mu, sai gashi nan suna ƙoƙarin rugujewa, suna ƙoƙarin rugujewa. Yanzu nan akwai wasu bankuna ba su da ofis, sai ɗan ƙaramin ofis, ba su da branch branch. Branch ɗinsu shine waya.
Suna on air.
Shine yanzu ga sunan, ba sai na faɗi sunansu ba, ga sunan miliyoyin kuɗin da suke cikin lokaci kaɗan.
Eh? Sun fi kowa, sannan kuma abin karuwa zai yi. Sannan kuma za su iya baka ma bashi nan take, su baka har miliyan 1, ka dawo musu da wani abu. Sun bunƙasa, sun abubuwa. Mu muna can, rashin fahimtar fikihu da zamaninmu ya kawo muna cikas. Suna amfani da kuɗinmu. Saboda haka sifa in ta bambanta kuma sai an samu faqihi ya duba shin sifan nan mu'athira aw ghairi mu'athira, domin sifa iri biyu ce: akwai sifa da take da ta'thiri, akwai sifa da bata ta'thiri. Wani arabi ne ya zo yake cewa annabi ya halaka, ya halaka. Yace me yasa? Yace wallahi auka wa iyalin shi cikin Ramadan da rana. To sai annabi ya ce mai ya kafara. Kun ga an ce balarabin sahara ko a arabi ba? To in bahaushe ne fa, hukuncin shi fa? Domin sifan cewa a arabi a cikin hadisin la tu'athir ba sifa ce mu'athira ba ko? Yace auka wa iyalin shi da rana, saboda haka an ce kafara. To da wani kuma ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam iftiradiyan, na ci abinci da rana ba mantuwa ba, akwai kafara kan shi ko babu? Me yasa?
Ganganci da Ganganci da gangan.
Eh? Wancan da yi zina ya auka matar shi da gangan yayi ba? Sannan wanda ya zo ya ci abinci da rana da gangan shi ma ko akwai me? Domin kiyasi, akwai kiyasi nan, kiyasi ne a fito da kadiyya zuwa kadiyya. To Ibn Hazm sai nan ya ce maka ban yadda da kiyas ba, zahiri ne. Wancan ya zo maganan jima'i ne, saboda haka wanda zai ci abinci ya sha ruwa da gangan a Ramadan ba abin da zai sai dai rama wannan azumin wani lokaci. Eh?
In ji wa?
In ji shi.
Wani malami?
Ibn Hazm. Zahiriya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadith yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'ir rakid thumma yaktasil minhu. Ɗayan ku kada ya fitsari a ruwa wanda ke tafki tsaye, sannan kuma ya zo ya wanka. Ga fitsari ga kuma wanka ko? Ɗan zahiri aka ce to in mutum ya zo da abokin shi, shi mutumin da ya zo da abokin shi ya fitsarin, abokin nashi shi zahiriya suka ce zai iya wanka.
Dan ba shi ya fitsari.
Dan ba shi ya fitsari ba. Wallahi sun zama comic, abin dariya. To malaman nan da suke kin mazhab sun koma wannan mazhab da ake wa dariya, zahiranci suka koma. Domin me? Nusus suke ɗaukowa suna riƙe ta akan zahirinta. Shine halin da muka shiga ciki, kuma shine wahalar da suka bamu a cikin wannan lokaci. A za mu iya karanta wani abu ko? Kun gane? Saboda haka in sifa aka samu bambancin sifa tsakanin wannan mu'amala da wannan mu'amala, in an samu bambancin sifa to hukunci na canjawa. In sifa ɗin mu'athira tana da tasiri a cikin hukunci. To nan kun gani wayan suna ganin cewa riba ne ka bawanka ku yi mukataba da shi, bayan ku yi mukataba sai ku yi qata'a da shi, in kun yi qata'a da shi suna ganin wannan ai riba ne. Malik ya ce a'a, ba riba ba ne. Me yasa? Ya ce ai mukataban nan da aka yi ba bashi ba ne. Wallahi ya ce addain biddain, ya biya bashi da bashi. To yanda haka ake samun bambance-bambance. Sannan kuma in an samu bambance-bambance, kowa ya riƙe fahimtar shi, kowa ya riƙe fahimtar shi tun da dai daga a'imma take. Ta ma su a'a, interest riba ne, interest riba. Da zai ce maka interest muna ganin riba ne, amma kuma akwai malaman da ba sa ganin shi riba ko? Shi ne suke da adalci.
Da an huta.
To amma a'a, interest riba shikenan sun tsaya kan wannan. Hoto haram shikenan sun tsaya akan haka nan. Boko Haram, banki haram.
Kawai su tsaya kan haka nan. Da sun ce akwai kuma wanda suke ganin ba haka ba ne. Kun ga Malik na ya insafi, ya ce wanda yake ganin wannan makaruhi ne anzalahu ala annahu dain, amma ba dain ba ne. Kullum in kana da bambanci da mutum ka faɗi ka bayyana ra'ayin shi, sannan kuma ka nuna kai ra'ayinka da kuma inda ka gina mulkin hukuncinka akan shi. Allah ya shirya da mu.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Wa alaikum salam.
Fuskar musulmi.
Ya ci gaba. Duk su ne. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, hatta iyakan shi ketowa alfijiri dole a tsaya.
Min alfajr.
Bai da azumi kuma in yayi sai ya rama 60 60. Don wa ya koya mishi? Suka kawo wani kuma ashabul athar, domin rashin ƙwaƙwalwa sai kuma su ta neman duk inda aka rawaito abu ko yanda yake da rauni. Akwai cikin sahabbai aka rawaito, ba ruwa sahiha ba fa, a cikin tabi'ai ne, cewa ba da mutane za su mai jayayya ba, shi ba zai tashi yin sahur ɗin shi ba sai ya dawo sallan asuba. Sai ya dawo sallan asuba zai fara sahur. Wai matuƙar rana ba ta fito ba, ba alfijiri ba. Babu abin da ba za ka samu ba, don suna ana kansu ashabul athar, ruwayoyi suke nema su koya take da ifa su aiki da ita. Shi yasa suka kawo wannan abin nan. Amma wannan fiqihu na malamai ne wanda Allah ya buɗe musu basira da ƙwaƙwalwa suka cire hukunce hukunce. So irin wannan za ku ji su da yawa da yawa suna ba da hukunce hukunce. Allah ya tsare mu.
Kuma malaman malam wani lokaci sun fi son dalar ta tashi saboda suna da ita aji. Kuma in suka zo
Sun ce interest haramun ne misali, amma kullum dala na hannun sai ta tashi sannan sai da nan.
Ba ma wai interest akwai in kawai ka tambaye shi ba ni account zan taimake ka. Yanzu nan zaka ga
Alert. Haka rahoton.
duk bankunan nan da suke hanawa, ina ne kuke lokacin da POS ya fito? Ba wani ya taso yana cewa haramu ba ne? Ko ba ku ji ba?
Haka.
Kai yau yanzu ka cire POS, ka cire shi gaba ɗaya, wani irin kunci za sa al'umma Muhammad?
Saboda komai.
Sannan kuma mutumin nan ya ɗauko mashin ɗin nan nashi, ya tattaro maka wannan kuɗi, duk ba aiki yake yi ba?
Haka.
Kai ko cajin ma abin da yake yi ba kyauta yake caji? Ya je ya ce ga fi ga kuɗin za ka bani 10,000, za ka bani, za ka mun tahawil 10,000, ko ya suke yi ne?
10,000 ne su da ₦100.
₦100, ₦100 akan kowane ₦100 ta yi kwabarin aikin da ya yi.
Yes.
Wai haram. Eh? Wai ka ba da 10,000, baka 10,000 da ga suna abubuwa da yawa suna ta muna.
Akar makallahu.
Eh.
Akar makallahu.
Eh.
A maganar fulus, riba a cikin fulus. Duka al'umma guda hudun nan kowa ya tafi akan cewa babu riba a fulus.
Eh. Eh.
Sai kuma ga malaman zamanin nan su kuma suna tafiya akan cewa akwai riba a fulus.
Eh.
To malam, kamar yadda ka buga hujjarka da waɗannan a'imman, akwai cikin a'imma salaf wanda suka riga su wannan fahimta ta cewa akwai riba a fulus?
Eh. A'a, akwai Abu Yusuf da wannan su ba wai a fulus ba ne. Abinda suke cewa ka san fulus da me ake yin shi, ba da azurfa da a'a wannan ƙarfe, wani irin ƙarfe, brass ko hadid ko? Su abinda yake nufi, in kana da ƙarfe to akwai riba a cikin shi. In za ka sayi wani abu da ƙarfe sai ka auna ƙarfen ka da ƙarfen shi zama daidai. Misali, da za ka sayi mota, ita ƙarfe ce ko? In dai za ka sayi ta da kuɗin ƙarfe, to sai ka tara ƙarafunan da ya kai nauyin motar nan.
To.
Domin riba na shiga ƙarfe. Akwai wanda suka faɗi haka, amma a imma sun ce a'a, riba ba cikin ƙarfe, riba ba cikin Tagulla, riba ba cikin wayan abubuwa domin ba kuɗi ba ne. Sannan kuma malaman da suka ce akwai riba 1976 ne, su Sheikh bin Baz, Allah ji kanshi, su suka ba da wannan hukunci, wanda malama yana cikin wanda suka nuna ba haka ba ne, da wani malami a Syria da wani malami a Egypt suka nuna ba haka ba ne. Shi kuma ce a ya za a yi ka ba banki kuɗi kuma ya dawo maka da wani abu a ƙari, saboda haka riba ne. Amma ku duba wani abu, Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi,
Amin.
lokacin da aka ce America sun je wata, ya ce a'a, ba zai yi ba, wannan ƙarya ne, Yahudawa suke yaɗa shi. Har yau akwai wani yana tsammani ba je wata ba, koko har yau ko?
Suna da yawa ba su yadda ba.
Ba wai America kaɗai ba, Indiya da kuke gani ma ta aika kombo ya sauka wata, ya ɗauka abu ya yi. China ta yi, duka sun yi. Yani mutanen nan sun je watan, mu muna nan muna musu ba a je ba, duk ƙarya ne. To in irin wayannan malaman ne za su yi wa malamai zamanin nan hukunci, shi yasa muke baya. Sannan kuma wani abu, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, ko yurbi sadaqat. Ashe yannan mutum ke gudun riba, a wannan numfashin kuma ya zama ya kwaɗaitu yana son me? Sadaka.
Haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
Ka guji riba, ka kaso me?
Sadaka.
To duk kuɗin nan da suke tarawa, biliyoyin kuɗin mai, malam da ya je ya ce Afirka suna buƙatar makarantu da hanyoyi da asibiti, wani wuri ma ƙarƙashin itace ake karatu. Da ana tsoron riba, da tuni baka ga ƙasashenmu inda ake talauci ya cika da kuɗin sadakar Larabawa ba. Ana yi, afrad suna yi. Mutum yana so a gina wa matar washi masallaci, ya aiko Hayatul Igatha da wannan afrad ne suke yi. Hukumar nake magana da take tare da miliyoyin kuɗi suna yi. To bankunan nan da ake cewa Islamic Bank, tun daga Malaysia da wannan, ina mashru'in da suke yi na taimakawa al'umma Muhammad na sadaka?
Sallallahu alaihi
Babu. So ashe kai malamin nan da zaka ce wannan haramun ne, wannan halal ne, to halal ɗin fa me kuke yi akan shi? Sannan kuma bankin nan ba zai yi ba. Kamar wani malami ne shi kuma ya ce musu, kun ga tanmiya, wato ci gaba na iktisad, ba zai yi ba sai da bankuna. In kuma babu bankuna, duk garin da ba su da banki, to tattalin arzikinsu zai ƙasa. Sannan shi kuma banki bai iya tsayuwa da kanshi in bai ƙara kuɗin nan ba, kamar kuɗin da masu POS suke. Ai ɗan POS banki ne. Ɗan kuɗin nan inda bai ƙara wannan ɗari ɗari ɗarin nan, zai iya aikin? Haka banki. Saboda haka in ka ce haramun ne, zai kai ga mutane su kulle bankuna. In sun kulle bankuna kuma shikenan, ba mai samun facility yayi wani abu, shikenan an koma baya. Sannan kuma a lokacin da maƙiyanmu suna nan suna yi. Saboda haka muna neman kuɗi sai dai kuɗinsu, in muna neman wani abu sai hannunsu, ƙere-ƙere sai hannunsu. To ya za a yi? Matsalar shi ne fiƙihu ya tafi, sai malaman nusus wa athar sai suka yi haimana a alamin Islami. An nusus wal athar, fiƙihu shine ɓace. Saboda haka ana cutanmu. Bari ba ku misali wani abu. Don Allah, in mutum na da rai da ruhi, abin da ke faruwa a Gaza, wanda ha'ar ne South Africa abin su kasa hankuri su ɗauki Netanyahu, ba yanzu an ce ana neman shi ba? Da juhudin wane ake neman shi a kama shi? South Africa ba?
Ba da juhudin musulmai ba. A lokacin malamai su yinka cewa wai saba ma shugabanni haram ne, kuma ba salafiya ba ne, kuma ba ka'ida ba. Sai abin da sarki ya ce a irin wannan. Masu karanta risala me aka ce? In makiya suka shigo garin mutane ana neman izini?
Ba wani mai izini. Kowa zai shi yaki.
Har mata.
Har mata.
Ba mai neman izini. Yaƙi kawai a ɓalle kawai kowa ya samu ya rafke ko? To wai su kun san kuɗi nan da muka tara na ƙoƙarin iyakan abin da za mu yi zuciyarmu ta samu sauƙi, cewa mu ma dai mun ɗan me taimaka. Wani suna ce 'yan salafiya suna cewa to waye ba da izini cikin wulatul umur, waye waliyul amr da ya ba da izini a tara kuɗi? Haukansu ya kai haka. Hauka. Kuma wata haukarsu wai su waye wulatul umur? Kusan cewa atiullah wa rasulahu wa ulil amri minkum. Ku duba ku gani ulil amri minkum nan mu aka ce malamai ne ulil amri din. Malamai ne ma ba wayannan gwamnonin ba. Domin aka ce fahimta na za ta fi shay'in, to wa yake mai da shi zuwa ga Allah ba malamai ba? Saboda haka baka iya wani motsi, baka iya wani haraka, malami bai iya komai. Wai a haka yanzu wai su ne malamai salafiyya, wai kuma suke shirya da al'umma, wai suke kare mu annan al'umma. In Hamas sun fito ana ƙoƙarin a game aibin su, a ce a'a zai ba su kan manhaj, wannan ikhwana ce bai kan manhaj, duk mai ƙoƙarin taɓaka abin da zai iya sai an nemi an ga aibin shi.
Wa ya aballah.
Illa an yatimma nurahu. Saboda haka mu fahimce su, kuma muna fata su ma su gane, domin tafiya ce suna ƙara wayo, don ba makafi ba ne wai sun su suna ƙara wayo, suna gani, suna dawowa. Kuma kun lura ma wataƙila za ku ga kaifin abun ya me ya ragu ko? To Allah ya ba su ikon dawowa.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam ya ce wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi ma malam barka da warhaka.
Eh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Aiwa.
Ya ce malam tambaya ta a nan shine, wai da gaske ne na ji wani malami yana cewa wai idan mutum ya yi tafiyar da zai yi ƙasaru, in dai ya san kwanakin da zai iya yi, ko da kwanakin nan ya zamanto wata 2 ne, wai zai ci gaba da ƙasarin shi har sai ya dawo in dai ya san kwanakin. Ya ce shin akramakallahu wannan abin da gaske ne? Ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To a don Allah ina son bayan Allah ku yinka karanta littattafan fiqihu. Domin da ana karanta littafi ma zai tambaye ni?
Wannan ma ba zai yiwu ba.
Tambaya ba za ta yi ba. Shine an san ku na fiqihu yana nan rubuce cikin littafi. Matafi in ya isa inda zai je kuma ya san zai yi kwana 4 daga isan shi sai ya ci gaba da mai cika sallan shi. Amma in zai ce kwana 3 zai yi ko kwana 2, sai kuma bayan kwana 2 sai a ce wasu kwana kullum gobe zan tashi, kullum gobe zan tashi, kullum gobe zan tashi, to in wannan ne zai ta yi har sai ya tashi. Duk wannan yana bayyana cikin fiqhu. Da Allah kuma bin wayannan malamai. Duk malamin da bai sa littafin fiqhu ba, kakka ɗauki ilimi a hannun shi wallahi. Kun ga Ibn Hazm yanda zai sa mutum ya ci abinci da rana da gangan dan babu hadisin shi. Cin abinci da rana da gangan babu da hadisi. Ya sa mutum ya ci abinci nan da baka son azumi kawai ka ci abincinka, in ya so bayan azumi ka rama. Shin wannan malami ne? To babban su kenan. Mai hadisai musnada in ya fara isnadin hadisi har Bukhari. In shi haka to yaya wayannan na yanzu? Allah shirya da mu.
Akwai kishiyar maman Muhammadu dan Azumi ta rasu, ana fatan a sa ta addu'a Allah kai mata rahama.
To Allah gafarta mata.
Akwai Maman abin nan nan unguwar sarki, ita ma Allah ya mata rasuwa jiya, ita ma a sa ta addu'a. Maman yala, ita ma a sa ta addu'a, Allah kai mata rahama. Kamar yadda muka ba da sanarwa, in Allah ya kai mu ranar Talata mai zuwa, malam zai gabatar da mahadara a masallacin Ɗan Fodiyo. Can za a yi magariba, magariba zuwa isha ne insha Allah. Da haka kowa sai ya yi ƙoƙari. Karatun liman kuma gobe babu shi, sai in ya dawo insha Allah. Sallu ala nabi.
Rufin tafsiri an ce akwai abin da malam ya karanta.
Kai, wani abin baya yi fa. Ba mu wannan, ba mu wannan.
Akwai taro na kwamitin tafsir gobe insha Allah ƙarfe 10 zuwa 11.
Bin shi bayan malam, yawa, bayan malam. Kawo shi nan. Kawo shi Nasiru. Kawo shi nan.
Bai ji ka ba fa.
Gyara kaɗan, ba mu wannan mai addu'a. Nan ba sa. Bismillah, bismillah.
Malam ya karanta da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka azurta mu da halawatul fiqh. Allah ka azurta mu da halawatul fiqh ya rabbal alamin. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wayannan mamata muna fata Allah ya gafarta musu. Allah ya musu afuwa. Allah ta'ala ka gane da mu wannan addini, ka ba mu ikon aiki da shi. Wannan makaranta ta mu Allah ka ba ta tsaro daga gare ka ya rabbal alamin. Sheikh Abubakar Mahmud, Allah ya gafarta masa. Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah sa ya huta. Allah ƙara albarka cikin zuriyarsa. Allah ka yi albarka cikin zuriyarmu. Allah ka fitar da fuqaha a cikin zuriyarmu ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وارحمنا بعدهم. اللهم اجعل جنة الفردوس مأوانا أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.